Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan kiranye-kiranye da masu kishin addini da al'ada suke yi ga hukuma game da waƙoƙin batsa da Ado Gwanja yake watsawa, irin su waƙar War da waƙar Cas tare da wata fitsararriyar yarinya mai suna Safara'u da makamantansu, a ƙarshe dai an fara ɗaukar mataki a hukumance. Jaridar DW Hausa ta rawaito cewa NBC ta haramta wa kafafen watsa labarai saka waƙar Ado Gwanja ta War. Hukumar kula da kafafen watsa labarai a Najeriya NBC ta haramta wa kafafen watsa labaran ƙasar saka waƙar nan da mawaƙi Ado Gwanja ya wallafa mai taken War. Hukumar ta ce ta yi la'akari da wasu baitoci da suka saba wa ka'idar da aka kafa kafafen watsa labarai, kamar yadda DW Hausa ta ga kwafin sanarwa daga hukumar ta fitar. Menene ra'ayinku? Da farko muna jinjina ga wannan hukuma ta kafafen yaɗa labarai bisa wannan ƙoƙari da ta yi da nuna kishin addini da kishin al'umma. Allah ya saka mata da alkhairi ya kuma ja zamani. Hakika an kyauta kuma an hidimta wa addini, an kuma taimaki al'umma, domin irin waɗannan waƙoƙin yaranmu masu tasowa sharrin a kansu zai ƙare. Sai dai an me ake cewa, Bahaushe ke cewa an yi kitso da kwarkwata, domin akwai wasu waƙoƙin da suna nan suna yawo, su ma suna ƙunshe da sharri. Kyautuwa a ce a hukumance a ce an haramta sanya kowace waƙa ta batsa. Duk wanda aka samu ya sanya, za a ɗauki mataki a kansa. Wannan ya haɗa da kafafen yaɗa labarai da dukkan wasu kafofi na hanyoyin sadarwa na zamani. Facebook ne, a ce aka kama wani ya yi posting ɗin irin wannan waƙoƙin a Facebook ko a YouTube ko a ina ne, to za a iya bin sawunsa, za a hukunta shi. Wannan zai fi taimakawa wajen rage ɓarna. Sai dai ba mu raina matakin da ita NBC ta ɗauka ba, muna jinjina, muna godiya, domin idan ɓarna ba zai yi a hana gaba ɗaya ba, sai a rage abin da ya samu. A cikin shirin da muka kawo muku ɗazu mun ambata muku cewa tun a jiya mun samu rahoton cewa a lauyoyi tuni sun maka Ado Gwanja da sauran wato ko masu waƙoƙin batsa a kotu. Sai dai maganar bata share ba, sai a yau za mu ga magana tana ta trending cewa wasu lauyoyi sun maka Ado Gwanja da sauran mawaƙa, har da wata da ake cewa Murja yar TikTok a kotu, wanda hakan ya yi daɗi ga kowa da kowa. Ga wani rahoto da Premier Radio suka haɗa game da wannan lamarin.
Wannan korafi da tarin lauyoyin suka shigar gaban kotun musulunci da ke Bichi a nan Kano ya shafi shahararren mawaƙin nan Ado Gwanja da kuma mawaƙiyar gambara nan da ludayinta ke kan dawo, wato Safara'u. Tuni dai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Bichi ta umarci kwamishinan 'yan sandan Kano da ya binciki mawaƙan da ma wasu mutane da suka yi shura a shafin na TikTok. Bayan Ado Gwanja da Safara'u, akwai wasu ƙarin mutane da za a bincika da suka haɗar da Mr. Popo 2, Ɗan Maraya, Amude Booth, Kawu Ɗan Sarki, Murja Ibrahim Kunya, Ummi Shakira, Samha M Inuwa da kuma Babiyana. Wannan na kunshe cikin wata takarda da kotun ta fitar da ke ɗauke da kwanan watan 30 ga watan Agusta. Wannan umarnin kotu dai ya biyo bayan korafin da gungun lauyoyin suka shigar, inda suka miƙa wa kotun shari'ar musulunci rubutaccen korafi wanda Premier Radio ta sami kwafin takardar. Idan za a iya tunawa dai, a baya-bayan nan Ado Gwanja ya fitar da wata sabuwar waƙa mai suna Chess, wadda ta jawo cece kuci, abinda ya sa hukumar tace fina-finai ta gayyace shi. Haka su ma mawaƙan nan Safara'u da Mr. Fufotu, hukumar ta ce fina-finai ta Kano ta ce ta aike musu gayyata, abinda Mr. Fufotu ya sha musantawa. Ita ma dai kanta gayyatar da hukumar tace fina-finan ta aikewa waɗannan mawaƙa ta biyo bayan wani ƙorafi da wani lauya barista Badamasi ya shigar, inda ya korafin cewar mawaƙan na fitar da waƙoƙi da suka ci karo da tsarin al'ada da tarbiyyar mutanen Kano. Yanzu dai inda hankali ya karkata kan wannan batu shine yanda aka hango sunayen wasu shahararrun matasa waɗanda suka shura a shafin nan na zamani wato TikTok. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala bisa wannan ni'ima. Matukar aka ce wani masharranci ya bayyana a cikin al'umma, aka rasa waɗanda za su kwaɓe shi, to musiba idan ta zo fa sai ta shafi kowa da kowa. Amma idan aka samu masu gyara, alhamdulillah, Allah zai ji kan mutane. Wannan alama ce da take nuni da cewa Allah zai ji kan al'ummar mu. Har yanzu alheri yana cikin al'umma, kuma an jefa tsakuwa a bakin makiya addini waɗanda suke ƙoƙari su yaɗa wannan sharri a cikin mutane. Sai dai kuma ya rage na ya za a karya lagon sauran waƙoƙin, domin ba ita kaɗai bace, ba wannan waƙar bace kaɗai tawar da shi Gwanja yake yi. Ya kamata a ɗauki mataki, sauran ɗaiɗaikun mutane mu ma mu ɗauki mataki. Duk wanda ya san yana jin irin waɗannan waƙoƙin ya ji tsoron Allah ya tuba, inda su a wayarka ka goge. Su kansu masu yin TikTok ɗin su ji tsoron Allah duk su goge, a daina bi. Ko an ci karo da irin waɗannan waƙoƙi, dan Allah a daina buɗewa. To da haka dai za a karya lagon waɗannan mutanen. Amma in dai za a riƙa ci gaba da sauraron su, to fa ba za su iya dainawa ba. Sai dai idan hukuma ta ɗaure su.
To kuma an ɗaure su, waƙoƙinsu duk da an ce an haramta kuma suna wayoyin mutane, mutane suna ci gaba da ji, kaga ɓannar dai tana nan har yanzu. Da haka duk wanda ya san yana da irin waɗannan waƙoƙin a wayarsa, ya ji tsoron Allah, ko da ɗan TikTok ne shi, ko da mai rawar TikTok ne, yawa addini hidima, ya goge ya koma wani abin daban. Shi ma wannan ya ƙoƙari ya yi wa kansa alkhairi. Idan ba za ka iya ba, to ko dai sharrin za ka yi, ka darfafi wani abin wanda bai kai wannan muni ba. Amma wannan yaɗa wannan waƙoƙin baɗala ɗin da za su buɗe ƙofofin sharri a cikin al'umma, ba shakka da wanda yake kalla da waɗanda suke hawa kai suna raye-raye da sauransu, duka za su haɗe a wutar jahannama matuƙar ba su gaggauta tuba ba. Allah mun gode maka bisa wannan ni'ima. Allah ka taimaki waɗanda suka yi wannan hoɓɓasa da suka ɗauki wannan mataki. Jinjina ga ministan sadarwa Profesa Isa Aliyu Pantami game da hana ƙara harajin kuɗin kira da yayi a ƙasar Najeriya, wanda inda an yi da hakan ya bayi ga fitintunu da yawa, domin kuwa kuɗin kira zai ƙaru idan aka ƙara wa kamfanonin sadarwa wato ko haraji, sannan kuma zai janyo data ta ƙara tsada kamar da muka bayyana muku ko kuma muka ji ya faɗa da bakinsa a wata zantawa da ta gabata.
Yawan samun maimaita tara, multiple taxation da ake kamfanonin waya, ko excessive right of way charges da ake wa kamfanonin waya, wanda duka wannan iya da illa musamman mu da muke arewa.
Mara sanin ina ma rayuwa ta dosa, wai dan me za a zo a riƙa korafi kan wannan abin? Ai ba ana lalata tarbiyya, ai duk wanda kaga tarbiyyan shi ya lalace dama can lalatacce ne. A'a, ai ku dama kun lalace, masu tarbiyya ake tsoro kar ku lalata musu tarbiyya. Dama ai ba ku lalatattun muke magana ba, ku dama ai mun sallama ku. Jama'a kun bayyana abin da kyau? Wai ai tarbiyyar lalatacce ne, wai a'a, ai wanda ya lalace ba ta shi muke ba. Ana maganan waken da bai lalace ba, kar wani waken ya lalata shi. Ba an ce wake ɗaya shi ke bata gari ba, shi ma gashi nan. Wai wani na je yana cewa wai zai kai wasu kotu, wai wani lauya ne ko menene da ya mishi shagube. Na rasa ko menene abin, wai za je waye. Abu ne na banza, bai da amfani cikin rayuwar al'umma. Ku gaya min wannan waƙoƙin a kawai abin da nake ƙalubalantarsa kakab da shi da masoyan nasa da waye, wannan waƙoƙin me zai amfanar ma al'umma da shi? Shine kawai magana. Tunda yanzu ana maganar ci gaba ne a rayuwa ko? Menene ake ci? Ba magana ce ta waƙa ba, a'a, ci gaba, ci gaban rayuwa wanda zaka kawo a ce amfani ne ga al'umma. Tunda annabi ke cewa mafi alherin mutane shine wanda yake amfanar da mutane ko? To wannan waƙar da suke yi din me amfaninta ga rayuwarmu? A halin kuma da arewa take ciki na yanzu, tashe-tashen hankula da kashe-kashe da yadda ake cin zarafin mata, ake kashe mutane, ake ƙona gonakinsu, ake ƙwace dukiyoyinsu. Wannan waƙan ya kamata mu mayar da hankali a kai, ko kuma ya kamata mu mayar da hankali a kai? Jama'a kun fahimci karatu? Shi ne abin da muke kalubalantar sa kai. Haka shi ma muna gaya ma hukuma ta kama shi. Ai shi ma bai fi karɓan kama ba ko? Aikin banza shine muka iya mu yan arewa. In dai aikin banza ne to mun fa ba da ƙarfi a wajen. Abin da dai ba zai amfane mu ba. Mutane suna nan, kowa ya je da ta ya mai da hankali da masu sana'a suna sana'a, masu karatu suna karatu. Duk wannan kaje kudu babu wannan shirita. Suna can sun iya kwamfuta, sun iya komai na kwamfuta, sun iya abubuwa, sun iya injiniyarin, sun iya waye-waye. Kai kana nan kana ta cas cas warwar na shiriri ta banza da hoto. Kogo kuma za ka gansu da yawansu jahilai ne, ba kara ba aran ba boko. Sai dai mutum ya ce, a ga Allah ya bani baiwan waƙa, na iya waƙa, baiwa ce daga Allah. Wace baiwa? Halaka ce daga Allah, za ta hallaka ka. Eh, halaka ce Allah ya zai hallaka shi da shi. Halaka ce Allah ya turo masa bai sani ba. Tunda ya ƙi bin hanyar Allah, Allah sai turo mishi halaka. Irin wa'innan abubuwan suna nan. Kuma ni ina faɗa cewa ba wai magana ba ce wai tawa ta ce wane wai bai kai a magana a kansa ba, wane bai kai a yi jawabi. A idan barna ta gawurta ai dole a yi magana a kai. In shi bai kai a magana a kansa ba, amma barnarsa ta kai a yi wa a yi magana a kanta. Wallahi ka je ka duba gurare da yawa wannan abin yara sun kama. Abu kaɗan yaro sai ya ce maka war, wai ashe wai a waƙa ya samu. Eh? Kuma ana kallo ba wanda ya isa ya gaya ma kowa ya daina. An sa a waya mata sun haukace a TikTok. Wai har suna complain wai ya ji a ba su su huta. Ai ba za ku huta ba har sai ya dangana ku da jahannama.
Ita ce ƙa'idar dama wanda ya karɓa musu za su jefa shi. Du'atu ne ala abwabi jahannama. Ai ku ba za ku huta ba wallahi in ba ku dawo kun ba Allah ba. To na rantse da Allah da na sanin da za ku yi ba za ku iya dawo ku gyara shi ba. Shi Allah ba abokin wasan mu ba ne. Muna nan muna zaune lafiya kuna ta jawo mana bala'i. Haka muna nasiha zuwa gare su su ji tsoron Allah su tuba. In ba haka ba abin da suke yi na lalata tarbiyyar ƴaƴan musulmai, wa'inda tarbiyyarsu yake da gyararren tarbiyya su lalata, ba za ku yi ƙarshe mai kyau ba. Kuma wallahi har yanzu cikin su masu irin wannan mugun halin ba wanda na taba gani ya ƙarshe mai kyau. A nuna min ƙwaya ɗaya, mummunan ƙarshe suke yi. Kuma su ma su jira tasu in ba su tuba ba. Wannan shine amsar mu zuwa gare su da kuma jawabin da kuma saƙon mu zuwa gare su. Hukuma in ta ga dama ta yi abin da ya dace, in ba ta ga dama ba ita dai Allah zai tambaya ran lahira.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.